بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونشكره على كرمه ومنته علينا، خصوصا عن كوننا من أحباب مولانا محمد رسول الله. فهو نسأل الصلاة والسلام والرحمة على من أنزل عليه القرآن وأكرمه الله بكل التكريم وأعطاه الله ما لم يؤت لأحد من الأنبياء والمرسلين، ويعفو الله لمن شاء بسبب محمد، ويغفر الله لمن شاء بمحمد رسول الله، ويعذب الله من آنق أو فر عن محمد رسول الله. عليه نسألك الصلاة والسلام عدد ما في علمك صلاة دائمة بدوام ملكك يا واحد القهار. إنك تعلم ليس لنا كمحمد، لأنك ما خلقت مثله أو شبهه أو نذيره، بل هو واحد قد أفردته، لذا أكرمته بكل الكرم وأعطيته ما لم تؤل لأحد. نسألك الصلاة والسلام عليه عدد ما في علمك صلاة دائمة بدوام ملكك. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أو إنا كنا من الظالمين. اغفر لنا ذنوبنا ببركة محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yayi kama da ba magana zan yi mai tsayi ba, sai dai dan an ce in faɗi wani abu. Ai wa'anda suka yi Qur'ani sun gama komai. Man yutal hikmata faqad utiya khairan kaseera wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Duk wani mai daraja yana bayan mai Qur'ani ne. Me yasa? Saboda ita ce tsantsar tsantsar tatacciyar hira tsakanin Allah da Muhammadin Rasulullah. Shi kuma ba shi da magana fa sahihi au da'ifi au hasani. Duk abin da ka ji a Qur'ani haka yake, dan rawunsa ɗaya ne. Asdaqul qa'ili wa anjahu sa'ili, shi kadai ne rawun Qur'ani, direct daga Allah sai manzan Allah. Duk abin da yake cikin Qur'ani haka yake. Ya kusanta a daraja a ce duk mutumin da yake hafizin Qur'ani ba za a gaisa da shi ba sai an yi alola, saboda la yamassuhu illa al-mutahharun. Wannan duk girma ne da Allah ya dora a cikin Alqur'ani. Sannan gashi alƙawarin Allah da wuta ba ta cin wanda Alqur'ani yake tare da shi. Fa innan nara la ta'kulu jawfan fihi alqur'an. Dukkan cikin da yake da Qur'ani wuta jahannama ba ta cin sa. Har a al'adance in aka aje Qur'ani cikakke ba kamar rubutun hannu, duk wutar da ake wallahi ba ta kama gurin. Wannan shi muka samu ake yi. Shi ko duk mutumin da isan girman annabi ba kama babu kamar makarancin Alqur'ani. An ce alama shi a shara'id min alamati mahabbatin Rasulillah ilzamul Qur'an, alama ta cewar ana san annabi lazimtar Alqur'ani. In ka ga mutum mai Qur'ani to wallahi zai iya kashe kansa dan annabi. Shi Qur'ani ba a sa shi a zuciyar maƙiyin annabi. Qur'ani alƙawari ne, baya zama a zuciyar da babu Muhammadin Rasulullah, saboda tun daga Bakara hannasi kirari kawai yake akan annabi, nuna ma tun ba annabi yake kawai. Kuma zaka ji hira ce tsakanin Allah da Muhammadin Rasulullahi. Gashi da ilgazi, in ba annabi ba wanda yake iya kwance wannan kusoshin. Gashi da abubuwa da dama, in ba annabin ba babu wanda ya isa ya nuna ma ya Qur'anin yake. To wannan dungurungun aka ɗora aka sa shi a zuciya, zuciya tana warkuwa ne da Qur'ani. Saboda in baka da tsarki, baka da alola, duk aya ɗaya, duk harafi ɗaya fa lada 10 za a baka. Ba kamar takara, in ka karanta harafi ɗaya lada 10, kallo lada 10, jin da kai wa kunnanka lada 10. In kana da alola duk harafi ɗaya lada 25, gani 25, da ka ji da kunnanka 25, ya baka nawa kenan? 75. In kuma a sallah ne duk harafi ɗaya lada 50, wanda ka biya, wanda ka ji lada 50 100, tunda babu batun gani. Wannan Ƙur'ani ne shi kaɗai ne littafi a cikin tafartar Allah ya saukan gaba ɗaya, babu littafin da yake ceto a ƙiyama illa alƙur'an. Shi yana ɗebe ma'abotansa kafin wuta ta yi gunji a yi siraɗi, don wuta na gunji. Saboda faɗin da Allah yi wa Rasulullah, yawma la yukhzillahu an-nabiyya wallazina amanu ma'ahu, bazan kunyata ka ba a yau, yau ɗin nan, a yau, yau, yau ɗin nan da muke a yau, wannan ranar ta Laraba, Allah ba zai kunyata manzon Allah ba. Ban kunyata ka jiya ba, ballantana yau.
Ko kuma al yau, a yau kuma kiyama ba zan kunyata ka ba. Kai cetonka yadda ka ga dama, wala asu'uka al yawma, ba zan kunyata ka ba. Imshi bainal anbiya'i wal mursalin fa innaka maghfuru. Kai taka maka yadda kake zo tsakanin annaba, kai kadai ne gafartacce. Faqad wa'attuka biriban, ne maka alƙawari da yarda inda shafa'ati, yayin ceto, bi qauli wala sawfa yu'tika rabbuka fatarada. Nayi maka alƙawarin zan baka, kai ceto, kai ceto, kai ceto, kai ceto, sai ya ishe ka. Wannan lokacin ai babu magana siradin. Ceton annabi yake tai, sai wuta ta ringa yin ƙara, ƙara take yi, take cewa faqad wa'attani bi qaulika la amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'ina. Kai man alƙawari zaka cika wuta tsakanin mutum da aljan, amma ga wannan kyakkyawan yana kwashe mutane. Me yake ce mata? Ma kame, kame, zan shafe ki saboda shi. To wannan gunjin da yake sa a sa siradi. To tun kafin a sa siraɗi, shi ƙur'ani ya ce duk waɗanda suke ma'abotansa. Ƙur'ani ya ɗebe duk ma'abotansa, duk ma'abotansa. Har malamai suke cewa inda ka tsaya a allo ko kuma a takara ko kuma ina, wannan surar da ka tsaya a kanta za a ɗauke ka. A cikin tafsirin wa kullun yub'asu alama mata alaihi, kowa za a tashe shi ceton ceton inda ya tsaya, a bisa inda ya mutu, a nan wannan ayar ko wannan surar za a ɗauke shi. Wannan ƙur'ani kenan. In ka bi ƙur'ani, abin da ya fi kowa lada yawan kiran Rasulillahi, ya fi kowa yawan kaulasan, kuma yana da kaulasan ɗin gada ni na isa wajen Ubangiji, wajen kaulasan da yawa wannan ni na isa ne. Irin la'amurka rayuwar Rasulillahi ne ce da rayuwarka da ramtse. Irin fala warabbika, ni Ubangiji na rantse maka da Ubangijinka. Wala allaka ka ɗin wannan taka ce, ina matsayin babba kai ko ba yaro ba. Na shafe bakin cikin da ike zuciyar mabiya, na cusa shi a zuciyar makiya da a aɗai naka kaf ɗin da manzan Allah ne. Sannan yu'uɗika, na cusa bakin ciki ga wanda ce baka isa ba don in nuna ka isa. Na mai da rashin sani akan wanda ba san ka ba da laka alam nasharaha laka sadaraka. Ni ne na yaye dukkan wani rashin sani, na cusa maka sani, dan ni ne malaminka. Ko da kaji an ce allamahu shadidul quwa, Jibril yana sanar da shi talqini, talqini a laƙan ayar gata, amma litta alimi wajen sani Allah yake karantar da annabi da shi bai sanu ƙuri'uka, sanu ƙuri'uka, zauna in ma satu in biya maka falatansa, daga yau ba za ka kuma mantawa ba. In sun taru ka gaya masa wa allamaka Allahu ma lam takunul umma ta'lam, saboda ijazanci na Qur'an da kuma kyakkyawan fasaha, cewa allamaka ma lam takun ta'lam. Me yasa? Ce wa kana fadlullahi alayka azima. Na baka ilimin zahiri ga baki ɗaya, na kimsa maka, kafu kowa ilimin zahiri, ni kadai ne a gabanka, dan sai dai ka ce rabbi zidini ilma, amma duk wani yana bayanka. Ka gaya musu ni kai ne kafi kowa ilimi, ya fi kowa wannan sanin. In waninka ya faɗa sai in bashi fatik. Shine Annabi Musa ya ce ni ne nafi kowa ilimi. Allah ya ce a'a, ka tashi ka je ka nemi Hiduru. In ka je ka sai ka shi, ka samu wanda ifi ka ilimi, zai maka da iddila'in gaibin da baka sani ba. Ana zuwa wajen manzon Allah sai ka ta fala yuzhiru ala gaibihi ahadan, sai ce illa manirtaba. Ba wanda ya san gaibu na kowaye, illa manirtaba, sai wanda ni na yarda da shi. Inda wanda i yarda da shi, da shine rahmatan lil alamina. Tunda ko ba wani sai shi, to da annabi aka yarda. Inda wanda aka yarda da shi, da an bashi Fatiha. Me yasa ita tattara dukkan ilimi take yi? Tunda babu ishi, to annabi ne fi kowa. Inda da irinsa, da an bashi amanar rasulu. Tunda ba a bashi ba, annabi ne gaba da kowa. Inda da irinsa, da ya zo laqad ja'akum, Allah irin rantsuwa ice na yi muku mutunci da daraja da na baku manzan Allah, gashi na bashi takwarana ne, ra'ufin ne kuma rahimin ne. Kuma fa in tawallu, in kowa ce baya yi, ni kadai ina yi. Ka ga musu fa kul hasbi Allah, ka ce ni kadai na ishe ka, duk kowa ma itafe, shi kadai ne kuma na tare ma fadan da ban tare wa kowa ba. Ce fa in tawallu, in sun ki ƙyale su, fa inna ma hum fi shiqa, fa sai ka fika humullah, zan yakan maka su, zan matse su. Fa in tawallu, in sun kika kuma, ka gaya musu fa inna la la yuhibbul kafirin. Na juya ayan ne fa.
Kula adi'u Allah war rasula fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Kula a'u nabiyukum ko juyawa dai wanda duk ima butulci ya gasa bana san sa kafiri ne. Fa in tawallaw, in sun kika kuma ka rabu da su, ka rabu da su, ka rabu da su, zan maka maganin su. Dan in naka faina kal mustahzi'ina, duk wani barkunya na isar maka su. Ka tuna ya kai da annabi Nuhu, ce tarewa kanka ya qaumi laysa bi safaha walakin ibn arabi. Ya kai da Hudu, za tarewa kanka. Ya kai da wane wane wane, annabi bai taba tarewa kansa fada ba, Allah ne yake tare masa. To shi ika da wannan darajar, kuma Allah baya faɗa sunansa sai dan dalilin da sakayawa za ta haifar da ɗimuwa. In ba wannan dalili wallahi sunan annabi ba a faɗa. Ko jeri aka sai a ce wa min karan kai daɗi, kowa sai a faɗe shi zigidir, kowa sai a faɗe shi zigidir. Sai na kai kaɗai ne wanda ba zan bar ɗan iska i mutu a san ka ba. Cewa ma kana Allahu liyazara almu'minina ala ma antum alaihi hatta yamizal khabisa min at-tayyib. Sai kawo ta rayuwa ma kana Allahu liyudliakum ala al-ghaibi. Sai ce walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha'u. Inda wanda Allah zai zaba, in ba manzan Allah ba da Annabi Musa ne. Amma ta masa fa khala'ana alayka innaka bil wadil muqaddas tuwa. Cire takalman ka, cire cire cire, innaka bil wadil muqaddas tuwa. Amma manzan Allah fa ya ce a ma zagal basar wa ma daga. Ya ga wace a wala qadar ahu nazalatan ukhra. Ya gani ta Allah ya kama kunna halatta afatumaruna, kuna kokonto ne alama yara bisa abin da ya gani. Shine malam kan su abin da yake al-anbiya'u kulluhum ahya, annaba gaba ɗaya a raye ne. Ai hadisin annabi ne ya ce na zo Baitul Muqaddas an takso su gaba ɗaya da jikinsu da ransu, aka ce ku yi sahu, shugaba yi muku limanci. Sallabihim kana al-imamu wa kulluhum mamuma, ya musu limanci a halin liman, su kuma suna mamu. Ta yaya suka zama mamu? Duk littattafansu sun tare a inna haza lafi suhufil ula sufi Ibrahima wa Musa. Ya darajar su ta fice a can dai fa aminu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukuratan wa asila. Shi ko can da yake wa laqad akhadha Allahu wa iz akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama tukum kitabin wa kiba thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minu bihi wa tansuruna qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqararna qala fashadu qalu aqararna. Mun tabbatar za mu yi saranda in ya zo, mun tabbatar za mu saki mu bi nasa, mun tabbatar za mu ce da mutanen mu su taimaka ma a yaƙi wanda suka dage akan addinin mu suka ƙi nasa in yaƙi. To kun tabbata sai mun tabbatar, to fashadu ku zo mu sign agreement wa ana ma'akum min ash-shahidi. Fa man tawalla, wanda ya juya baya me zan tashi khasirun, taɓaɓɓe. Saboda me? Saboda wannan kowa cire masa suturar nagarta da ke, ko kuma sai sa masa suturar nagarta saboda shi, kowa sai cire masa nagarta saboda shi, kowa sai masa suturar nagarta saboda shi. Yake cewa walau annahum iz zalamu, iz ce da wa'anda suka zo tun daga lokacin Karuna, Sahamana, su waye su waye, dukkanin su iz zalamu wanda suka kini, suka ubangi, suka yi ridda, suka banni, ja'uka da za su kurfana, fastaghfirullah, suka nemi Allah yi musu gafara. Sai in tambaye sai ka yadda? In ka da su wastaghfara lahumur rasulu, annabi ya yadda in musu gafara, to lawadullah tawwaban kuma rahima. Me yasa? Saboda matsayinka ne. Ai kai naka ba irin nasu ba ne. Su kasawa suke sai su nuna sun gaza, kai kuma dannowa kake kana nuna ka iya har a ƙara ma. Ta ya suka kasa? To ba ga farkon annabawan ba, annabi Nuhu ta rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadak wala yudillu illa fajiran kaffara. A halakar da kowa in kan bar su dukkan su ba abu wala zuna illa fajiran kafara, ba abu da da duniya sai ɗan iska fasiki wanda zai ja ma kafirci. Ai ga annabi Isa da duk dare da aka baci a faman tabi'a ji fa inda min wa man a in tu'azzibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Ya kai da annabi Ibrahim shi ko ta faman tabi'a ni fa innahu minni wa man asani in kaso fa innaka ghafurur rahim. Ya kai da annabi Musa ta ya rabbana damis ala amwalihim wa shaddud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azabal alim. Gazawa suka yi, kai kuma face ai kai daban kake ya Rasulullah, ni kuma inda kai ba zan azaba ba, ba fa inda shi a yanzu ba, inda shi a zuciya ta ma kana lahu li yu'azzibahum wa anta fihi, inda kai ba zan iya musu azaba ba, ba zan musu ba. In ba da ba kai ne to za a yi azaba, to lalle ko mun sha wallahi.
Yaushe za a raba mu da manzon Allah? Babu, tunda kaful mukhadaba aka ba mu, assalamu alaika aka ba mu, ba assalamu alaihi aka ba mu ba. Mu da kai muke magana ba da waninka ba. Shi sa aka ba mu ihdinas siratal mustaqim. Allah ka tabbatar da mu a tafarki madaidaici. Wane ne siratal lazina an'amta? Wanne siratal an'amta? Gashi na Qur'ani, wa zukuru ni'matallahi alaikum iz kuntum a'da'an fa allafa baina qulubikum. Ma ni'mar tafsir rasulullahi ne zaka fadimu ala zikriha, ku tabbata bisa ambatanta, bi qaulihi wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Wannan annabin da aka ba mu saboda shine aka yi mana jerin gwanan gafara. Mu ba wanda Allah bai mu dan ya mana azaba ba ne. Duk wanda gani a wuta shi ya kai kansa. Annabi ta yi kullu yadkhulul jannata illa man aba. Kowa dan aljanna ne sai wanda ya ki. Wakila mai ya aba ya rasulullah, waye zai ki shiga aljanna? Ce man ada'ani, wanda ibini ya nanike min dakhalal jannata. Wa man asani, wanda isaba min faqad aba, ya ki shiga aljanna. Haka yake i, saboda kullun da ka sani sai an ma gafara. A wajen sallar ka da me ba kaman ka zauna kawai a dare ka ce za ka yi Qur'ani. Duk ranar Litinin ba sai an gwanjan rahama, sai an al'umma annabi gaba ɗayan ta gafara. Haka duk Litinin sai an al'ummar annabi gafara gaba ɗayan ta. Haka tafiyar masallaci sai an mana gafara gaba ɗaya. Ga kuma gobe ranar gwanjo. Haka yake, akan duba a kan duba Arfa gaba ɗaya an yi adon kabari, kowa ya shiru. Wanda a wannan ranar ce fa Allah ya tafa wa Rasulullahi. Ba abu annabin da Allah ya taɓa tafa ma dan burga sai annabi. Babu, dan suna datsewa ne sai dai wani ya zo ya ɗaura. Shi sai da ya cika wa Allah burinsa kaf. Allah yake ta dan wa'an mala'iku na ku kalle su gaba ɗaya sun yi shiri kan cewa su shiga kabari saboda ni. Da me suke nema yardar ka, na yarda da su. Me tsoron su azaba, na kare su. Ku da fitin da suke aljanna ku je din na ba su wanda suka yi. Wanda ba samu zuwa ba fa gobe za su fito idi. Din ne musu gafara. Su ambace nan ambace su. Tafa zikrullah ka zikiri abaikum aw ashaddu zikra. Shine wannan rana Arfa ce ake wannan gwanjan. Yau ce ranar da annabi na ibirge ni. A wannan ranar ce na tsaye da shi nake bar jinjina da al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atamamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Babu ƙarin ko dan ba akan addininka. Duk wata ni'ima tana baya. Jibrilu gudunsa ya ƙare kaf, ba zan ƙara ma aya ko ɗaya ba. Ƙur'ani ya cika duk abin da ya zo baya ƙage ne. In dai bai muɗabaka da faɗinka da wannan bayan jefar ƙarya yake. Cikakke ya sauka, ni ne na biya maka wannan kuma la ya tishil batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Na baka Qur'an nan ya cike komai, tibyanan likulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimina. Wannan Qur'anin na cika maka komai, ma faradana fil kitabi min shay'in, babu abin da ake nema. Ƙirjin nan naka a hasainahu fi imamin mubin wa kullu shay'in, duk abin da suke tuma a Qur'ani na tattaro shi a kirjinka. Don haka na cika komai, ba tambayar da babu, har gadon kakar, har zakar raƙumi, har zakar komai na hada. Ina ayar ce ga ta nan golden verse, wa ma atakumur rasulu wa ma nahakum anhu, ita ta cika Qur'ani tai cap. Shi sa babu mai rainin da yake kai masa. Da Allah ku yi haƙuri, kan na manta na wallahi na fara mantawa ne, sai nake ga kamar zan yi majalisi ne, ashe nema Allah ya taimake ne zan zo tsakanin ƴan aljanna, wala Allah sai Allah isa na a ciki. Yi haƙuri saboda kun ga mu sai ma da muka yi sallah muka taho. Allah isa ka muku da hairan iyayenmu kaf, Allah haɗa su da Muhammadin Rasulullah. Allah ya kashe mu a wannan gwadaban. Kuma ina kiran da duk mutumin da bai samu Qur'ani ba, kada ya taɓa tsakanin ya tsufa, wallahi ba a tsufa. Shekarar kaɗari in ka dage zaka haddace shi. Saboda wulaƙanci ne ko kuma gazawa ce, duk da dai huffaz rubutattu ne, amma ka dage ka mutu a kai mana, ko ka zama a cikin huffazun, ka dage ka mutu a kai. Saboda me ba mu haddace ba? Babu yadda ba mu haddace ba sai Qur'ani, wanda shine a ala wa akramu wa a'zamu wa amjadu wa aqbalu inda Allah. Duk wani ilimi mai ƙarfi bai kai Qur'ani ba. Kuma duk malamin da ba shi da Qur'ani gurgu ne. Allah gurgu ne. Kuma malami ko bai san farillan alwala ba yana da Qur'ani malami. Ko bai san farillan alwala ba ka isa ka ce ba jahili ba. Duk ilimin kan baka da Qur'ani ya ce to yayi dai ƙoƙari. Babu istidlali, ba shi da ƙarfin hujja, ba shi da yanke hanzari. Da ka ce qala Allah shikenan. Kuma wannan fa Cikakken da aka ba wanda mai takama da nani na isa, duk annaba ba mai manansa babu sai Rasulullahi. In an sauka ma da hukunci, malam ya sauka kawai. Shi kuma manzan Allah shine mai yamhullahu ma yasha'u wa yathbitu ma yasha. Ko wa innahu ummul kitabi, an saukar ice bana so a ce an goge, ya kake so? To wannan aka baka a kirjinka ne hada ka da wata azaba? Illa iyakaci in mai Qur'ani ne ya wulaƙanta Qur'ani, to yakan zama wulakantacce, sai a masa azabarsa a duniya. Kai haƙuri, in kana da Qur'ani ka wulaƙanta Qur'ani, wallahi sai loma tuwo ta gagare ka. Idan ka ɗauki girman Qur'anin, duk abin da mai kuɗi zai yi sai ka yi fiye da nasa, sannan ka kwance kana mun shari baka da wata damuwa. Kuma Allah ya kiwon 'ya'yanka, ya kare matanka, ya kare hauranka. Wani ya gulmarka a ɗaki, Allah ya wulaƙanta shi. A jefe ka, Allah ya kuturtar da mutum. A kiyaye hakkinka kuma a baka, a kawo ma sadaka, kai addu'a, kai baccinka, ba abin da kake buƙata. Kana kwance za a ce Allah ya biya, saboda kai abokin Qur'ani ne. Na gode, Allah ya saka muku da khairan, Allah haɗa mu da Rasulullah. Wallahi naji.